Su yi rayuwa yadda suke so, sha giyansu yadda suke so. Ya ce kada wannan juyawan wanda suka kafirta a cikin gari ya burge ka, ya yaudare ka. Allah ya ce wannan rayuwa ne ɗan kaɗan zai yanke. To shi ne aka gaya ma annabinmu nan gurin, annabin Allah Ibrahim, shi ma nafsul hikaya, cewa wa man kafara ma za a bashi jin daɗi, fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila azabin nari wa bi'sal masir. Rana alkiyama an tirsasa shi zuwa ga wuta, bi'sal masir. Anan za mu tsaya insha Allah saboda lokaci, sai mu tashi inda Malam Sa'adi rahimahullah yake faɗa mana, ai idza da'a Ibrahimu li hadha albayt an yaj'alahu Allah baladan aminan wa yarzuqu ahlahu min anwa'i thamarat. Sai mu tashi kan sharhi ko tafsirin da Malam Sa'adi ya mana insha Allah. Za mu tashi a daidai nan, sai mu tsaya nan. Ban sani ba ko da tambaya ko ƙarin bayani ana iya gabatarwa insha Allah kafin mu tashi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ban ji ba ɓangaren? Kamar? Ban taɓa ji ana faɗi ba, haka ake faɗi? Malam ya tambaya cewa kamar yadda muka ji cewa an hana Nasara abin da suke faɗi, ba ma Nasara ba, har da Yahudu su ma suna cewa Uzairu bin Allah, Nasara su ce Masihu bin Allah. An hana, ga girman laifi da takadu samawati wal ardu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al ard wa takhiru al jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Wato an hana sama kaman ta faɗo, ƙasa ta tarwatse, duwatsu su daidai in sun ji an ce Allah yana da ɗa. Don haka babban zunubi ne, babban laifi ne a ce Allah yana da ɗa. Shine nan malam yake tambaya, yaya da akan ce kuma gaskiya 'yar Allah, gaskiya 'yar Allah? Na ce ban taba ji an faɗi ba, amma ce akan faɗi haka, ce na gaya maka gaskiya ce 'yar Allah. To na gaya maka gaskiya ta Allah, na gaya maka gaskiya don Allah, na gaya maka gaskiya guda ɗaya, haka wannan sananne ne kuma karɓaɓɓe. Amma ‘yar Allah, ɗan Allah, ko a majazi ko a haƙiƙi an hana mu amfani da kalma nasabta ɗa ko ‘ya ga Allah, ko ta wani gefe an hana mu. Ko da kana nufin ya ce kamar yadda akan ce ɗan makaranta, wannan ɗan makaranta ne, ba na nufin makaranta ce ta haife shi ba, a ana nufin mutumin makaranta. Ko a ce ɗan kasuwa, ba wai kasuwa ce ta haife shi ba, ana nufin mutumin kasuwa, sahibin kaza. To an hana mu amfani da wannan kalman ko da a wannan ma'anan ne. Mu ce ai mun ce ɗan Allah, muna nufin mutumin Allah, sahibin Allah. An hana mu amfani. Sama tana ji kamar ta faɗo. A baya can mun ji la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Ya kwanda suka imani, kada ku riƙa cewa ra'ina, kalma ce mai ma'ana biyu, ko harcen damo kamar yadda ake faɗi, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Ɗaya mai kyau ɗan saurare mu, ɗaya kuma mara kyau magana ba daɗi, ba kyau, ba daɗi, maganar wari, maganar banza, kamar yadda Yahuda a yaransu take nufi, amma a Larabci kuma ma'ana mai kyau. Sai Yahudawa su zo suna amfani da ra'ina da wancan niyyar, sai aka hana ma amfani da duk kalma mai ɗaukan fuska biyu. To wannan ‘yar Allah tana ɗaukan fuska biyu. Wannan gaskiya ce ta Allah, a ‘yar Allah, wanda abin da aka hana mu shine kuma yake faruwa, cewa nasabta ma Allah ɗa an hana mu. To kaga da wannan dole ne mu guji dukkanin kalma mai irin wannan fuska. Mun ji Shekul Islam bin Taimiyya ya ce salaf suna bid'antar da mutum in yi amfani da kalmar da take ɗaukan fuskoki biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, a maganar halittar Alƙur'ani ko kuma ba halitta ba ne. Alƙur'ani magana ce ta Allah ko magana ne na Allah ko halitta ne na Allah.
Wasu ka ɗauki magana mai fuska biyu, da haka salaf suka bidantar da su. To wannan kalma kenan haramtacciya ce ita ma, ka ce wata gaskiya 'yar Allah, sai dai kawai ka faɗe ta kawai wannan gaskiya ce na gaya maka dan Allah, tunda an ce wa aqimu shahadata lillah, ku tsayar da shaida dan Allah, to wannan ba laifi ka ce kaza dan Allah ne. Amma a ce an nasabta shi da ɗa ko ya, la ya juzu, la ya juzu, baya halatta, sai a daina wannan. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Maganar itikafin da aka yi, sai kuma ya kasance a wasu hadisi da aka samu Allah ya ce la i'tikafa illa fi masjidin talata. Ya za mu haɗa wannan hadisin da kuma itikafin da muke yi haka? Ma'ana ladan ne yake wannan ko kuwa
Malam ya tambaya kan itikafi. Annabi sallallahu alaihi ya ce la itikafa illa fi masajid salasa, ba itikafi sai a waɗannan masallatai salas su uku, wato Ka'aba da masallacin Annabi na Madina da kuma Baitul Maqdis na Falasɗin, inda annabawan Bani Isra'ila suka rayu. Dukkaninsu sun yi sallah. To wannan wurare su ne itikafi na gaskiya, tun da Annabi sai ya ce ba a yi sai ana. Da kuma wancan da ya ce la tashuddu rihal illa ila salasi masajid, ba a yin shirin tafiya, ka yi tafiya wani gari sallah dan wani masallaci musamman sai in ɗayan ukun nan ne. Amma duk wani masallaci na duniya daidai suke, ba a yin shiri a yi tafiya a je a yi sallah ciki sai in ɗayan ukun nan ne, su ne daban, ladan su ma daban ne. To yaya zai zamo mu daidaita wannan yanayin itikafin mu da waɗancan masallatan da wanda muke yi a garinmu? Kamar yadda muka gani ne asarin nan na Abu Musa al-Ash'ari da aka nuna mamakin wanda suka yi sallah ko suka yi itikafi a wani masallaci na ƙofar gida. To malaman sunna sun rabu gida biyu akan fassarar ma'anan hadisin nan. Na farko sun tafi akan abin nan lafazin shi yadda yake, babu wani itikafi, korewa ne gaba ɗaya, sai in ɗayan ukun nan kaje a nan ne za ka yi itikafi kawai. Duk wani itikafi ba a nan ba ɓatacce ne, in ka je nan sai ka yi kamar yadda lafazin ya nuna. Wasu kuma suka kalle shi da ma'ana ta cika, kamar irin wancan da ake cewa babu imani ga wanda makwabcin shi ya kwana da yunwa shi ya koshi, ko la salata le jarul masjidi, wani ba sallah ga wanda shi ya ji kiran sallah bai je yayi ba. Cewa irin wannan siga, in hadisan sun tabbata irin wannan siga, ko la imana liman la amanata la, babu imani ga wanda bai da amana, cewa duka haka sigan wannan ma la itikafin ya shiga, cewa cikakken imani baka da shi idan baka da amana. Amma ba ana nufin mutum ya zamo kafiri ba, hukuncin kafirci ya hau kan shi ba, yi ridda saboda ya karya amana ba. Ana nufin cikan imanin ne. Haka sauran ma sai suka kalli wannan a ciki, kamar yadda Sheikh bin Baz bin Usaimin da sauran malamai suka kalle shi, cewa akwai itikafi amma naqis, ba kamil ba. Itikafin ka lafiya lau amma bai cika ba. Cikakken sai Allah ya baka iko kaji can ɗaya masallatai, a nan za ka yi cikakke. Amma yanzu da baka da iko sai ka yi ƙaramin wanda ba cikakken ba, ba babban ba, a sauran masallatan da kuke da shi na juma'a na yankinku. Don haka babu laifi in ka ɗauki wannan fasaran, tana da yalwa, amma Allahu alamu bi sihhatiha. In kuma ka ɗauki wancan saboda wara'u, to shine ka fi fita daga saɓani. Ka yi takafi a ɗayan ukun nan, ka fita daga saɓani, wannan tabbas ne insha Allah wurin dukkan malamai itikafinka yayi. Amma wannan ba tabbas ba ne, sun yi saɓani akan Shi ana yadda ka yi irin wannan itikafin ko ba a yadda ka yi ba? Sun yi saɓani na wasu na ganin eh ya shiga, wasu na ganin bai shiga ba. Allahu a'lam. Dan haka kaji wannan bayani. Nasiruddin Albani ya rajjaha babu itikafi a ko ina din, sai a ɗayan ukun nan. Sai a ɗayan ukun nan. Tsakanin malamai mujtahidai sun kai komo. Sauran kuma da na ambata suna gani cikakken ne ake korewa, ba wai kowanne ne babu ba. Don haka suna gani za ka yi itikafinka, saboda akwai alkhairai da yawa da za ka riska a ciki na karatu Alkur'ani da addu'o'i da istighfari da sauransu. Don haka ko akan kansu ladansu babba ne. Allah sa mu dace. Don haka Allahu a'lam. Kaji yadda malamai suka tattauna akan wannan matsala din. Nan za mu dakata insha Allah. Abinda muka yi daidai muna roƙon Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka.